Gidan nan.
Rahama garin yaya? To koma wannan abin bai faru ba. Gaskiya akwai sakaci na abin da musulunci ya ce, shi yasa.
Ya faru ma. Ya faru.
Bai faru ba.
Kamar yaya bai faru ba? Idan bai faru ba, kana da hujjar da zai nuna abin da ake faɗa bai faru ba?
Yana da hujja, ni ma kuma ina da tawa.
To shikenan, tunda kina da ita, faɗi ta miji.
Akwai ran da ka kirawo ni, ka ji na ce Kamal bari. To wannan yaron shi nake nufi, baya ji. Na so na kirawo ka, babu kuɗi a wayata. Hello? Ai, bar mana Kamal. Ba ko ina, ina sauraron ka. Me ka ce? Sai ga shi ka dawo. Da ka dawo ka ƙoƙarin ka shiga cikin ɗakin, na ce ba za ka shiga ba, saboda na san cewa Anti Bilki ce a cikin ɗakin. Ko za ka iya tunawa?
Na tuna.
Eh to idan haka ne, ni ma shaida ce abin da ya faru kenan.
Eh, amma ba abin da bayan shi ne, jiya da na dawo, ina ku tafi wannan tare da kuwa? Sannan kuma kai ɗazu da zan fita me kace? Ko da a ce ma ba wani abu nake ba, za ta iya zuwa ta ganni ba saboda ta gaji. Me aka yi ta gaji?
Mutanen nan ba sun buɗe wuta.
Hello? Hello? Ina jin ki anti, ba kya ji na ne? Hello? Ina jin ki. Eh, ina gida. Subhanallah. Rigima kuma? To me kai shi rigima da mace kuma? Bari na kira Suleiman. Yanzu yana ina haka? To shikenan. Kun gama kallon ball ɗin?
Ai ko ba mu gama ba, ya kamata mu saurara. Da alama kamar wata matsala ce ko?
Matsala ce.
Kuma ina ga kamata fita za mu yi kenan?
Fita za mu yi. Wannan shine dalilin fitar mu. A tunanina kuma za ka min kyakkyawan zato. Kamar da na fitar da ɗan uwanka. Gani nake ko cutar da kai zan yi idan ɗan uwanka yana wajen, to ba zan iya ba. Kamar kana wajen ne.
Ki haƙuri. Zuciya ce ta ɗibe ni na je na yanke hukunci ba tare da na yi bincike ba.
To alhamdulillahi. Dama haka Allah kan warware wani abu cikin hikimarsa, musamman a lokacin da kai yayi zafi, kuma sai ka ga warware ta zama alkhairi. To gashi an zo an zauna, komai ya warware.
Ba ra'ayinsa ba kamar yaya? Wannan ai sakarci yayi. An gaya masa ana yin aure da zargi ne? Wato dama can zaman da kake da ita kenan ko? Shi yasa kace dan uwanka sai ya bar gidan ko?
Hello? Eh, ina ciki. Ni ɗaya ne. A no, shigo kawai ko ba? Shigo kawai. Okay.
Wace ce?
Wa ka kira mana?
Wa ka kira mana?
Wai wace ce ne?
Koma wace ce?
Ni ma dai zan so in san wace ce.
A'a, koma wace ce ai dole ne za ta shigo magani ko?
Amin.
A'a, shigo mana. Shigo ƙaraso.
Tima, me kika zo yi a nan?
Na'am.
Me ya kawo ki ake tambayar ki?
Wannan Tima budurwata ce, kuma na bibiye ta ne domin na gane mugayen ɗabi'unta na biye wa maza ta lalata musu rayuwar aurensu.
Da kansa yana ƙauna ta zuciya ɗaya. Hakan ne yasa ya dawo da ni gidansa da zama, kuma yake ɗaukar ɗawainiyar karatuna. Duk abin da ke ga na mallaka ko kuma ina amfani da shi, wala sutura, wala wayar da nake amfani da ita, shine mutumin da yake sai mun da kuɗinsa. Matarsa mun shaƙu sosai, ba ta ɓoye min sirrinta, ba ta ɓoye min damuwarta. Duk wani abin da nake so a gidan nan shi take aikata min. Ba na so na ga ɓacin rai a tare da ita. Abubuwa suna ta faruwa tsakaninsu da shi, shine abin yake damuna. Har ke ga sau tari ina shiga damuwa kamar yadda in na gansa a damuwa. Haka zalika shi mutum ne wanda Allah ya ɗora masa zargi, yana da zargi. Duk wani abin da zai yi za ki ga yana zargin iyalinsa. Hakan ne ke tada min hankali, Zara. Matsala ta biyu kuma ita ce, ni ina zargin akwai wata macen da yake ma'amala da ita a waje bayan iyalinsa.
Kana zargin sa? Ina so ka gane namiji mijin mata huɗu ne. Ka fahimtar da ni, zarginsa kake yana bin mata ko kuma so yake ya ƙara aure?
Ba aure ba ne, da aure ne da ya riga da ya ƙara, saboda an daɗe a haka fa, sun ɗauki lokaci ana cikin wannan matsalar.
Ka san wani abu? Na baka shawara? To be sincere, kai mutum ne mai ƙwaƙwalwa, saboda haka ka yi amfani da tunaninka da kuma kwakwalwarka. Tunda zarginsa kake yi, ka riƙa bibiyar rayuwarsa har ka gano, ko kuma in ce ka tabbatar da zargin da kake gaskiya ne. Idan ka tabbatar, sai ka samu matan da yake bi, ka ja mata layi, ka yi mata wani ta fita a rayuwar yayanka.
Zara, to idan aka samu matsala fa?
Matsalar me za a samu? Ƙarshen ta dai ta je ta ce mishi gashi gashi, ko ƙanin shi ko wani ya zo ya yi magana. Idan ya zo kuma ya tunkare ka, ya tona wa kansa asiri. Kana ganin zai zo ya tona wa kansa asiri a yadda cewar eh da gaske yana bin matan? Ba zai yiwu ba.
Good. This is good idea.
You like it, abi?
Ah, I like it.
Bari in je ɗauko maka ruwa, tun ɗazu ban kawo maka ruwa ba.
To ana cikin damuwa, ya mutum zai?
Kana cikin tension ne.
Gaskiya.
Hello?
Hello, Habibti.
Na'am, Habibi.
Albishirinki.
Goro.
Ina wannan abin da kika ce min na yi?
Akan yayanka?
Ai na yi kuma an fara samun nasara.
Dan Allah.
Wallahi, na je ta ganni na ganta, kuma sannan zan ci gaba da bibiyarta har na gane inda suka dosa da me suke kullawa.
To Allah ya baka ikon warwarewa, amma ka san ina fushi da kai, ba ce mun kai sirrinka ba ne?
A'a, no, da Allah ki haƙuri. Kin ga abin da za a yi, an jima zan zo za ki sha labari.
Ba damuwa, ni ma zan je anguwa ne, sai na dawo.
Okay. To babu damuwa. Amma dai ki kula min da kanki dan Allah.
Insha Allah, kai ma haka. Bye bye.
Ke dai algunguma ce wallahi, kuma ba za ki gama lau ba. Idan burinki ki dinga neman ki raba sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, to ba za ki gama da duniya lafiya ba. Ana zaune kalau.
Sunanta Kaska, raɓi mai jini. Duk ma'auratan da ta raɓa sai ta raba su, ta lalata musu zaman aurensu.
Gaskiya ne, biri ya yi kama da mutum, domin akwai lokacin da ta kai Gashi nan a zaune, shawara baya ɗaukan kowa sai tata. Ko ni ɗin nan in na masa magana ko na bashi shawara, dole ɗauka yi mama. In ba ta faɗa ba baya ɗauka.
Munafuka, ki fita ki ba mutane guri.
An yi asarar.
Ki haƙuri Rahama. Dokin zuciya na hau ne wannan hukuncin. Yanzu Allah da Annabi ina so miki alƙawari ɗaya. Idan kin karɓi alƙawari na, kin amince da shi, in dawo da ke mu ci gaba da zama a matsayin mata da miji. Kin ji ko?
Ba komai, ya wuce, amma dole a canza sabuwar rayuwa.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam.